Karon farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Abun da ke tsakaninsu, abun da Allah ke nuna mana a wannan ayar shine abun da ke sama na Allah ne, abun da ke ƙasa na Allah ne. Wa ma bainahuma, Allah ya ce abun da ke tsakaninsu shi ma na Allah ne. Fa abuduhu, Allah ya ce ku bauta mu. Wastabir li ibadati, Allah ya ce ku yi haƙuri a wajen bautan, domin bautan Allah in zaka yi dole sai da haƙuri a cikin shi. Hal ta'lamu lahu samiyan, Allah ya ce shin ka taɓa sanin wani tamkar Allah? Akwai wani tamkar Allah? Wa yaqulu al-insanu, Allah ya ce ɗan adam zai ce a idama mitu, yanzu idan na mutu, la sawfa ukhraju hayyan, za a sake tashi na cikin sabon halitta. Ashe kowane ɗan adam ya tabbata kan cewa mutuwa gaskiya ne. Abinda suke itira, abinda suke kokonto akai shine tashin alkiyama. A matsayinka na mai hankali, abinda ya kamata ka fi ɗaukan hankali a kai, ka fi lura da shi, shine abinda zai same ka a farko, ba abinda zai same ka a ƙarshe ba. Idan a ce mutuwa kaɗai, wadda ya ce zai kashe ka sai da ya rantse zai kashe kan kuma ya iya kashe kan, ɗaga ka a wajen shi abu ne mai sauƙi ko ba abu mai sauƙi ba? Awala yadhkurul insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'an. Allah ce shin dan adam ba zai yi tunani ba kan cewa mu muka halicce shi gabanin ya san waye shi? Allah sai ya rantse da Allah ya ce fa wa rabbika lanahshurannahum. Allah ya ce na rantse da Ubangiji za mu tashe su. Za a tashi ko ba za a tashi ba? Amma wannan tashi da za a yi bayan mutuwa ne, an mutum ko ba a mutu ba. Washayatina, Allah ce da su da shaiɗanunsu, thumma lanuhdirannahum haula jahannama jisiyan. Allah ce sa'an nan sai mu kusanto da su watan wutan wajen wutar jahannama. Allah ce a duddurkushe. Abun da ya kamata ƴan uwa mu yi la'akari da shi shine ba wai abun da mutum zai riska bayan ya mutum ba, abun da mutum zai fara fuskanta tun a ranar da zai mutu. Akwai annazi'ati garkan, akwai annashiqati nashqa. Akwai wadda idan suka zo za su cire ran mutum, mummunar cizga suke yi, kamawa suke su ja. Akwai annashiqati nashqa. Allah ce akwai wanda idan suka zo su kuma zarewa suke a hankali a hankali. Akwai bambanci ko babu? Akwai waɗanda idan aka zo za a cire ran, rufe su da duka ake yi. Akwai waɗanda idan aka zo za a cire ran, lallaɓar su ake yi, ana ku zo mu tafi zuwa ga amincin Allah, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Akwai bambanci ko babu? Allah yake cewa alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم، يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina, Allah ya ce waɗanda mala'iku suke zuwa ɗaukar ransu suna tsarkaka. Duk wani abun da Allah ya ce su yi sun yi, duk wani abun da Allah ya hana sun bari. Yaquluna, Allah ce sukan ce da su a ranar da za su mutu, salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Wannan mala'ika wadda in aka ce ya halakar da duniyar duka a cikin ƙanƙanin lokaci zai halakar da ita, amma yake ce ma bawa salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Bima kuntum ta'malun, ai bima kuntum ta'maluna fid dunya, amincin Allah ya tabbata a gare ka saboda abun da ka kasance kake aikatawa a rayuwar duniya. Rayuwa ta yi kyau ko bata yi kyau ba? Akwai waɗanda su kuma idan aka zo rufe su da duka ake yi, shine walau tara idh yatawaffal ladina kafarul mala'ika.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru, Allah ya ce da kuma zaka ga lokacin da mala'iku suke ɗaukar ran waɗanda suka kafirce wa Allah, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, Allah ce suna dukan fiskar su, Allah ce suna dukan bayan su. Wazuqu azabal harik, suna ce musu ku ɗanɗani azabar ƙuna, ku ɗanɗani azabar ƙuna. Wannan maganar kaɗai akwai illa a cikinta ko babu? Idan mutum malam zai zo duniya a ce iya abun da ya shine azabar da za a masa ranar da zai mutu, akwai azaba ko babu? Ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Umar, al-Imam Ibn Majah ya fidda hadisin. Wata rana wani mutumin Madina ya zo yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul mu'minina afdal, a cikin mu'minai wa yafi falala? Annabi ce ahsanuhum khuluqan, annabi ce shine wanda yafi su kyakkyawan hali. Fa ayyul mu'minina akyas, a cikin mu'minai kuma wa yafi kowa wayo? Annabi ce aktharuhum lil maut dhikran, annabi ce shine wanda yafi su yawan tuna mutuwa. Aiki kake yi, tafiya zaka yi, duk abin da zaka yi ka sani wannan tafiyar za ta iya zama tafiyar ƙarshe wadda ba za ka dawo ba. Annabi ce su suka fi kowa wayo. Wannan akwai abun wayo ko babu? Mutane da yawa sun fita, wani zai tafi ya bar gida, zai bar iyalansa, zai ɗauki naira 1,000 2,000 ya ba su kuɗin cefane, ya ce gashi ku riƙe na yau da gobe, gobe in na dawo zan ba ku. Tafiyan da ya har abada bai dawo ba kenan. Yana da kyau a yi shiri ma wannan tafiyar ko bai da kyau? Idan mutum bai yi aiki mai kyau ba, ya tsaya saɓa wa Allah, ba zai gane illar wannan abu ba sai ranar da zai mutu. Mutane da yawa ba wai ba su yadda da al'amarin mutuwa ba, sai dai sun rafkana game da abin da za su tarar bayan sun mutu. Yana ɗaya daga cikin illa wadda mutum yake yi wa kansa shine ya gane zai mutu kuma ya ci gaba da saɓon Allah. Wiwi kake sha, giya kake sha, zina kake yi, wataƙil wannan aikin za ta iya zama aikinka na ƙarshe a rayuwar duniya. An koma a sa'a. Yadda idan mutum zai yi tafiya yake riƙe guzuri, haka idan mutum zai mutu ya kamata ya riƙe guzuri. Misalin mamaci da misalin rayuwar duniya kamar misalin matafiyi ne wadda zai yi tafiya mai nisan zango. Duk wanda ya zo zai tafi, mai 200 mai 500 sai ya ɗauka ya bashi, saboda wannan tafiyar ta isa masa inda yake so ya isa. Shi kuma mamaci kai za ka riƙe abin da kake so ka tafi da shi. Wannan ya fi sauƙi ko bai fi sauƙi ba? Domin in mutane za su baka ne, sai mutum ya ga dama ya baka, amma in kai za ka tara, kai da kanka za ka tara. Ya fi sauƙi ko bai fi sauƙi ba? Allah yake ba mu labarin waɗanda za su yi mutuwa cikin jin daɗi, cikin aminci a cikin suratul Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah, Allah ya ce lallai waɗanda suka ce Ubangiji shine Allah, sun yadda babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sun yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Tatanazzalu alaihimul mala'ika, Allah ya ce mala'iku za su sassauko musu ranar da za su mutu. Allah ta khafu wala tahzanu, suna kada ku yi tsoro, kada ku yi baƙin ciki. Wataƙila akwai wani iyalanka da ka bari, akwai matanka da ka bari, akwai duk wanda ka bari kake ɗaukan nauyinsu. Mala'iku za su yi maka Allah ta khafu wala tahzanu, kar ka ji tsoro, kar ka yi baƙin ciki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kuma ku yi farin ciki da aljanna wadda kuka kasance ana muku albishirinta tun a nan rayuwar duniya. Idan za ka yi sallah sai a ce maka za a baka aljanna. Idan mutum ya yi azumi sai a ce Allah zai bashi aljanna. Idan mutum zai yi zakka sai a ce Allah zai bashi aljanna. Sai Allah ya ce to ku yi farin ciki da wannan aljanna da muka kasance muna muku alƙawarinta. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah zai ce mu ne majibantanku, mu ne masoyanku a nan rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira. Rayuwa yayi albarka ko bai yi ba? Allah da kanshi zai ce ni ne majibancinka. Rayuwar duniyanka ta yi albarka, rayuwar lahira tun a nan ake maka albishir na aljanna. Akwai waɗanda Allah zai fara musu ƙasƙanci da walaƙanci da azaba tun a nan rayuwar duniya. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah zai ce mu ne majibantanku a nan rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira. Walakum fiha ma tashtahi al-anfus walakum fiha ma tad'un. Allah ce kuma a cikin ta za ku samu abin da kuke so na more rayuwa da abin da aka muku alkawari a cikin ta. Nuzulan min gafurir rahim. Allah zai ce wannan liyafa ce daga Ubangiji mai gafara mai rahama. Rayuwa ta yi albarka ko ba ta yi albarka ba? Idan ka ga mutum yana saɓa wa Allah, kamar misalin mutum ne sai ya zo zai tsallaka kwalta, sai aka ce masa in ka je mota za ta kaɗe ka, sai ya je motar sai ta kaɗe shi sai ya mutu. Duk wanda kaga ya saba wa Allah bai shiga matsala ba, wallahi bai mutu ba ne. Amma in zaka saba wa Allah zaka shiga matsala. Wannan hadisi, hadisin Bara bin Azib, yana ɗaya daga cikin hadisi wadda yake ban tsoro a duk lokacin da na karanta. Annabi yake cewa innal abdal mu'min, lallai bawa mumini, idan kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalil akhirah. Annabi ya ce idan ya zo rabuwa da rayuwar duniya, rayuwar duniyansa ta kusan yankewa, annabi ya ce yana fuskantar rayuwar lahira. Ba shikenan an gama ba? Nazala ilaihi mala'ikatan minas sama. Annabi ya ce mala'iku za su sassauko mishi daga sama. Bidul wuju, annabi ya ce waɗannan mala'iku zaka gansu da fararen fiska. Ai ko anan kaga mutum ya zo da farin fiska, akwai nutsuwa a tattare da shi ko babu? Ka anna wujuhahum shams, annabi ya ce kai ka ce wani hasken rana ne yake fitowa. Idan rana zai fito, ba wasu suna cewa tafin hannu baya iya ɓoye ta ba, haka waɗannan mala'iku za su zo da fararen fiska. Ma'ahum kufnun min akfanil janna, a tattare da su akwai likkafani daga cikin likkafanin aljanna. Wa hanutun min hanutil janna, a tattare da su akwai turare daga cikin turaren gidan aljanna. Hatta yajlisu minhu maddal basar, Za su zo su zanna a kusa da wannan mutumin iyakar gani ido. Duk inda bawa ya ɗaga ido, waɗannan mala'iku yake gani. Summa yaji'u malakul maut alaihi salam, sa'annan sai mala'ikar mutuwa ya zo masa, hatta yajlis inda ra'asihi, sai ya zo ya zauna a daidai inda kan shi yake. Fa yaqulu, sai ya ce, ayyatuhan nafsu tayyiba, ya ke wannan rai tsarkakakka. Wa fi riwayatin ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai natsatsiya amintacciya. Su ɗauki ran sai su tafi da shi. Wannan bawa ya shiga cikin jin daɗi kenan har ƙarshen rayuwarsa. Annabi ce shi kuma bawa fasiki, idan kana fi inqita'in min ad-dunya wa qibalil akhirah, nazala ilayhi mala'ikatan min as-sama. Mala'iku haka za a faɗa mishi, za su sako da munanan fiska, za su ce ka zo mu tafi zuwa ga fishin Allah, ka zo mu tafi zuwa ga fishin Allah. Haka za a ɗauki ran wannan mutumi a fiffizge a cikin walaƙanci, a cikin likafani na 'yan wuta. Haka tun a nan rayuwar duniya za a fara gana mishi azaba har a tafi da shi sama. Rayuwa ya yi muni ko bai yi muni ba? Idan al'ummomin da suka gabata, waɗanda suka fi wannan al'ummomi saɓa wa Allah da bijirewa Allah, za su gane akwai mutuwa, me ya kamata mu yi mu da Allah ya ba mu satar amsa domin gane wannan abu? Yana da kyau ‘yan uwa mu gane kan cewa mutuwa wajibi ne akan duk wani mutum wanda yake mai rai. Idan mutum bai shirya wa mutuwa ba, mutuwa za ta zo ta ɗauke shi a lokacin da ita ma bata shirya mata ba. Na rantse da Allah, duk wanda ya bari ya tafi gaban Allah a hagunce, zai sauna a cikin wutan jahannama a cikin ƙasƙanci da walaƙanci har ƙarshen rayuwarsa. Idan mutum ya yi biyayya wa Allah, ya kiyaye dokokin Allah, zai tsaya a cikin jin daɗi har ƙarshen rayuwarsa. Yau yadda muke gabatar da rayuwa, za mu iya shekaranmu 20, shekaranmu 30 mu mutu, mu je gaban Allah, amma mutum zai iya shekara 600, shekara 1000 yana cikin ƙasa. Da ka haɗa rayuwar shekara 20 da rayuwar shekara 600, wallahi a hakan akwai bambanci tsakanin rayuwar lahira da rayuwar duniya. Idan mutum zai zo ya yi rayuwa a rayuwar duniya, a ce iya abun da ya yi shine kawai ya je ya yi faskare ya kawo ya ci abinci, akwai ran da mutum zai zo ya gajiya ba zai iya yin wannan abu ba, akwai ko babu? Wannan rayuwa kullum a alkiyama canja jiki ake yi wa mutum. Shine Allah ce kullama najjat juluduhum baddalnahum juludan ghayra hali yaduqul azab. Akwai wahala ko babu? Idan mutum yana so ya samu rahamar Allah, yana so ya dace ga Allah, akwai hanyoyi da Allah ya bayar domin mutum isa ga cikin mun tsira. Allah bayi da riba dan yayi ma wani bawa azaba, amma duk wanda bai bi Allah ba, wannan gaskiya ce Allah sai ya ƙona shi. Allah zai zo da waɗanda suka bijire wa Allah ranar tashin alƙiyama, sai a zuba su duka a wuta. Allah zai ce wa wutar jahannama halinta la'atu, Allah zai ce kin ƙoshi? Wa taqulu hal min mazid, za ta ce Allah akwai ƙari ne? Yana ɗaya daga cikin abin da mutane ba su ganewa malam, shine rayuwar duniya ba kamar rayuwar lahira ba ne. Idan aka ce yau babu abun da za a yi wa mutum sai iya walaƙancin da za a masa ran da za a ɗauki rayuwarsa, akwai walaƙanci a ciki ko babu? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladanci, wadda muka yi kuskure Allah ka sa nan gaba in muka zo za mu faɗa mu faɗa daidai. A tattare da mu akwai ɗan uwa Malam Abdulmannan Mahmud Shira, akwai aramma Abdullah Hassan Zango, akwai aramma Abdullahi Badara. So yan uwa ne wadda duk inda zamu je, kusan ni ma bani jin daɗi a ce na je karatu babu su. So shi yasa duk inda zamu je mukan zo mu gabatar da karatu tare da su. So yadda ake gabatar da karatun, gobe ko jibi mu ma ba mu bane. Gobe ko jibi sai dai ku ji an ce malam wane shi ma Allah ya masa rasuwa. Iya abun da za a tuna ka da shi shine aikin alkhairi da kai. Annabi ce akwai waɗansu abubuwa guda uku da suke bin mamaci. Annabi ce guda biyu za su dawo, iya abu guda ɗaya da zai tsaya shine aikinsa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Wadda muka yi kuskure, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.